Barkanku da zuwa tashar Algaibu TV. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu a kowane lokaci.
Tabbas, almajirai da yawa suna cikin wani hali abin tausayi matuka. Abu ne wanda ya kamata a ce manyan ƙasar nan suna duba waɗannan yaran da idon rahama tare da taimaka musu, matuƙar taimakawa, domin sun cancanci a taimaka musu. Allah sarki, idan kun lura, duk manyan sarakunanmu da manyan malaminmu su ma a da can almajirai ne kamar haka. Allah Ta'ala ya azurta ‘ya'yanmu da ilimin addini mai albarka, ya kuma tsare lafiyansu. Tabbas almajiri abun tausayi ne. Ya kamata manyan sarakuna da masu hannu da shuni da manyan shehunenmu lallai a ba da kulawa ga waɗannan yaran almajiran nan. Idan suka samu kulawa mai kyau, gobensu za ta amfani al'umma da ma ƙasa baki ɗaya, domin su ne manyan gobe. A ba su kulawa. Ku dubi waɗannan hotunan da kyau. Idan ka lura, ɗan uwa, kai ma ka san lallai waɗannan yaran sun cancanci a tausaya musu, sannan kuma sun cancanci da a taimaka musu a ko'ina suke. Na san akwai su a garinka, akwai su a garinki, akwai su a garinku, sannan kuma akwai su a garin da nake nema. Mu ci gaba da taimaka musu, domin farko iyayenmu su ma a hakan suka zamanto wani abu. Tabbas waɗannan yaran gobensu za ta yi kyau. Mu lura da su, mu kula da su, mu ba su kulawa ta musamman, mu taimake su da kayan sutura, takalma da kuma abin da za su ci. Allah Ta'ala ya azurta ‘ya'yanmu da ilimin addini mai albarka. Ku gera zama domin ku kalli wani bidiyon da muka ɗaura muku a yayin da wani almajiri ya je bara a wani gida, sai aka samu wani bawan Allah wanda yake cikin gidan inda yake azabtar da shi da tinkiyar da ya ɗaure ko kuma dabbar da ya ɗaure, ragon da ya ɗaure, ya haɗa shi faɗa da wannan almajirin. Wannan ragon gashi nan dai kun kalli bidiyon, ku gera zama domin kallon yadda abin zai kaya, abun tausayi, abun Allah sarki. Bawan Allah nan haka yake ta dariya yana kallon wannan abun ta'ajibi. Allah Ta'ala ya tsare wannan yaron a ko'ina, shi kuma wannan bawan Allah, Allah Ta'ala ya shirye shi.
Galga shamara tende digdigen.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A wannan takarda ina ɗauke da kalmomi guda huɗu: tsangaya, katatib, fondo da kuma madrasa. Waɗannan kalmomi ne guda huɗu daban-daban, amma a haƙiƙanin gaskiya ma'anarsu ɗaya. A arewacin Najeriya ana kiransu tsangaya.
A arewacin Afirka ana ce musu katatib. A ƙasashen da ake kiransu Malay World, inda suka shafi Malaysia, Indonesia, Thailand da Philippines, ana ce musu pondok. A ɓangaren Indian subcontinent suna ce musu madrasa. Tambayar da za mu yi a nan shine, shin da gaske akwai matsala tsakanin makarantun tsangaya da Turawan mulkin mallaka? Amsar a nan, eh, ƙwarai akwai. To mecece amsar? Lokacin da Turawan mulkin mallaka suka bazama duniya, za su mulki ƙasashe daban-daban, yanki daban-daban. A lokacin mafi yawa daga cikin ƙasashen duniya suna ƙarƙashin mulkin Musulunci. Su kuma already sun riga sun san su wane ne Musulmai, sun yi yaƙi da Musulmai, musamman a yaƙin da ake cewa alhurubu salibiyya, wato Crusade War, yaƙin da aka yi na ƙwato ƙasar Falastinu daga hannun Yahudawa. To da yake sun san wayannan za su zo su samu Musulmai ne, Musulmai suna da tsarin karatunsu, suna da tsarin addininsu, suna da tsarin tufafinsu, sai ya zama na abin da suka sa a kansu na farko shine duk ƙasar da suka je, idan akwai Musulmai, to abu na farko da za su yi shine su rusa tsarin koyarwar addininsu, su rusa tsarin makarantunsu, su rusa tsarin al'adunsu, sai su kawo musu nasu sabi sai su ba su. Wannan shine babban abin da ya faru. Duk inda suka je suka tadda ƙasar Musulmai da tsarinsu na karatu, wanda kar ku manta a wancan lokacin tsarin karatun tsangaya ne aka sani. To lokacin da duk ƙasar da suka zo sai su yi ƙoƙari su rusa shi. Yasa za ku ga arewacin Najeriya suna zuwa sun tadda mutane, sun tadda mu da addininmu da al'adunmu, kayan sawanmu, tsarin makarantunmu. Shi yasa har baturen mulkin mallaka ya gama mulkin mallaka sai ya tafi bai canja mana tufafinmu ba. A lokacin da baturen mulkin mallaka ya zo Najeriya, bai zo ya same mu tsirara muna yawo a jeji ba wando ba riga ba. Ya same mu da tsari, muna da daula ta Musulunci, muna da tsarinmu, tsarin addini, tsarin shari'a, tsarin noma, tsarin kiwon lafiya, tsarin kasuwanci, komai akwai. To amma sai suka fahimci cewa, kamar yadda wani su yake cewa, lokacin da suka je ƙasar Borno sai suka ga mutum yana rubuta Alƙur'ani. Sai baturen ya tambaya, wannan daga me yake rubuta? Aka ce Alƙur'ani yake rubutawa. Sai ya ce, to a ina yake kwafa? Aka ce daga kansa ne yake kwafo shi, yana nan a kaya ajiye. Da ya je Sokoto sai ya ga mutane suna rubuta littattafan fiƙihu. Sai ce, me yake rubuta? Aka ce ai littattafan fiƙihu ne, tsarin wato zamantakewa ta addini. Sai ce, to ban ga a littafin da yake kwafa ba. Aka ce ai daga kansa yake kwafowa. Sai ce, to wa'annan mutanen in mun bar tsarin koyarwar nan tasu akwai matsala. Shi yasa abu na farko da suka yi shine suka rusa tsarin koyarwar tsangaya gaba ɗaya da makarantun Alkur'ani da suka tara. Wannan kuma ba a Najeriya kawai suka yi hakan ba, a duk ƙasashe da suka mallaka. Zan ba da misali. A lokacin da Turawan mulkin mallaka suka shiga ƙasar Sudan, abu na farko da suka yi shine suka rusa makarantu, suka rusa tsari. Su 'yan siyasa da shugabannin gurin ba su da wani abin da za su yi, kawai sai suka bi tsarin Turawa saboda a zauna lafiya. Amma su wane ne suka fito suka kalubalanci Turawa, suka ce ba ku isa ku zo ku canja mana tsarin karatunmu, tsarin addininmu, tsarin al'adunmu? Su waye suka yaƙi Turawa, suka tabbatar da cewa Turawa ba su yi nasara ba? Malaman tsangaya ne. Malamin da ya fi shahara a ƙasar Sudan, malamin tsangaya, almajirin tsangaya, wanda ya fito ya yaƙi Turawa akan lalle lalle ba a isa a rusa tsarin koyarwar tsangaya da koyar addini ba, shine wanda ake kiransa Muhammad Ahmad ibn Abdullah al-Mahdi. Sun ja daga sosai da sojojin Birtaniya, wanda a cikin ɗaya daga cikin wasu daga cikin yakunkunan da suka yi ma ya kashe musu general guda biyu, General Hicks da General Gordon, wanda sai da ƙasar Birtaniya ta girgiza akan kisan wayannan mutanen. Haka nan idan ka zo ƙasar Libya, lokacin da Turawan Italiya suka zo suka fara rusa tsarin Musulunci, malamin tsangaya da ake ce masa Umarul Mukhtar, wanda ake masa lakabi da Sheikhul Mujahidin, shine ya tashi yana ɗan shekara 53 ya ce ba ku isa ku zo ƙasarmu ku rusa mana tsarin tsangaya ba, ku rusa mana tsarin koyarwa addininmu, ba ku isa ba. Sai da ya shekara 20 yana yaƙar sojojin Italiya, wanda a ƙarshe suka yi nasarar kama shi kuma suka yi hangin ɗinsa yana ɗan shekara 73. Hakanan da suka shiga ƙasar Algeria, lokacin da Faransa ta shiga ƙasar Algeria ta rusa tsarin Musulunci, malaman tsangaya suka tashi suka ce ba ku isa ba, sojojin mulkin mallaka ba ku isa ba.
Suka tashi suka yaƙi sojojin mulkin mallaka saboda su tabbatar da cewa tsarin tsangaya da koyarwar addini ba a taɓa shi ba. Kaɗan daga cikin jagorori da suka jagoranci wannan yaƙi na kare martabar musulunci da ƙasarsu shine Sheikh Sharif Abu Bakla da kuma Sheikh Ahmad Abu Ziyan. Wa'annan sai da suka fito suka yaƙi turawan mulkin mallaka akan, kuma dukansu malaman tsangaya ne, almajirai ne a gabansu. Lokacin da Faransa ta hasala, ta gano cewa malaman tsangayan nan su ne matsalarta, a ƙasar Algeria sai da ta tara malaman tsangaya guda 536, ta sa aka yanke kawunansu gaba ɗaya. Aka ɗauki kansu aka kai shi gidan zoo a cikin ƙasar Faransa, wanda ake kiran shi The Museum of Man har yanzu. To wannan kayuka na mutum malaman tsangaya guda 536 da ƙasar Faransa ta yanke ta tafi da su wajen shekaru 170 da suka wuce, Allah cikin ikonsa wa'annan kwakwalen da wannan kungurmin kwakwalwar kan aka dawo da su ranar 4 ga wannan wata da muke ciki na Julai na shekara ta 2020, sannan aka mayar da su ƙasar Algeria. Wato turawan mulkin mallaka sun fahimci cewa malaman tsangaya da tsarin tsangaya shine yake koyar da mutane Alkur'ani, yake koyar da su wayewar addini, yake koyar da su sanin menene ya kamata su yi. Saboda haka sai suka ce duk inda suka je, abu na farko da za su yi shine su fara yakar tsangaya. Shi yasa da suka zo Najeriya sai suka yaƙi tsangaya, suka ce sun rufe makarantun tsangaya, sai suka kawo makarantun boko. Malaman tsangaya da suka zauna suka nutsu sosai, sai suka fahimci cewa wannan karatun ta ya za a yi, kana so in yi karatu amma ka rusa nawa ka kawo min naka. Sai suka kira wannan ilimin da suna boko. Boko, asalin kalmar boko wato yaudara da damfara da cuta, ita ce ma'anar kalmar boko a Hausa. Sai suka ɗauki wannan kalmar suka rataya wannan ilimin na boko, domin cewa in dai kana so in yi karatu, abin da ka zo da shi a yarenka ni ma ina da shi a yaren Larabci. Kafin zuwan Turawan mulkin mallaka, da harufan Larabci ajami da shi muke rubutu, mu rubuta wasiƙu, mu rubuta littattafai, mu rubuta waƙoƙi, ba abin da ba ma yi. Saboda haka malaman tsangaya da Turawan mulkin mallaka suka zo sai suka sa musu kangi, suka ce to daga yau an daina ɗaukan nauyin tsangaya. Dama tsangaya ana ɗaukan nauyinta daga baitul mali ko kuma sarakuna ko kuma jama'a masu kuɗi masu wadata da kuma mutanen anguwa da suke dafa abinci suna kai wa tsangaya. Sai aka sa wa tsangaya takunkumi cewa ba za a biya, ba za a ɗauki nauyinta a baitul mali ba, ba sarkin da ya isa ya ɗauki nauyinta daga ɓangarensa, duk wani mai hali da zai ɗauki nauyinta za a kama shi a kulle. An hana mutane su da abinci su kai. Makasudin shine a bar ilimin tsangaya ya lalace ya taɓarɓare. Da haka ta faru, malaman tsangaya suka ce to mu ko an biya mu ko ba a biya mu ba, ko akwai ko babu, sai mun koyar da Alkur'anin nan. To wannan shine yasa za ka ga mutum ya fita yana neman taimako saboda ya ciyar da kansa, ya kuma ciyar da almajiran da suke ƙarƙashinsa. Ba ina cewa bara abu ba ne mai kyau, saboda wannan wani babi ne daban, amma me ya kai ga wannan yanayin shine muƙaddimar da nake yi a nan yanzu. A ƙarshe, mu sani cewa mu Turawan mulkin mallaka tun lokacin da suka zo suna da ajanda ta cewa makarantun tsangaya sai an ga bayanta. To kuma abin da ya faru kenan. Me wajibinmu yanzu, tunda mun gane mun fahimta, shine mu dawo da martabar makarantun tsangaya, mu dawo wa da malaman ta kimar su. Kar mu ce wai malaman nan mu san suna nan ba, sai mun tahi neman wani abu mu na duniya sai mu je mu ɗauke shi mu biya masa kuɗi ya tafi Saudiya aikin hajji ya je mana addu'a. To duk mutumin da ka yadda da shi akan aikin addininka, ka yadda da shi a bukatunka na duniya da na lahira, sannan ka zo ka ce baka yadda da shi ba wai malamin tsangaya ne. To wannan kira ne gare mu gaba ɗaya na mu ba da haɗin kai akan a gyara makarantun tsangaya saboda ci gaban addininmu da duniyar mu baki ɗaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.